أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير أنبياء الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 16 ga watan Zulƙa'ada bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya daidai da 19 ga watan bakwai miladiya shekara ta 2019. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Littafin nan da shekin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib al-Mawardi ya rubuta yau kusan shekara 1000 da suka wuce. A wannan babin ko wannan littafi mun yi babubuka ɗaya-ɗaya har babi shida, wanda na shida ɗin shine game da magana akan alƙalanci, wanda ko shi muna gab da mu ƙara sashi da iko Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, za mu tashi karatu a farkon fasali, fasali na biyu a shafi na 113. Fasali na biyu a shafi na 113 na littafan da suke a hannunmu. Malam a wannan fasali yana son ya yi magana ne akan abin da ya shafi wai ya halatta mutum ya nemi a bashi alƙalanci. Can duk mun yi magana su waye za a zaɓa alƙali, me sharuɗan alƙali, me ke sa a me mahimmancin alƙali, duka waɗannan mun ji su. To yau shin wannan alƙalancin ya halatta mutum ya neme shi raɗin kan shi, ya ce ya yi apply, kamar yanzu a zamaninmu na yanzu mutum ya ce yana son a bashi alƙalanci, ya halatta? To wannan babin na yau shi za mu yi magana da ikon Allah. Mala ya ce faslun fa amma talabul qada'i wa khutbatul wulati alaihi fa in kana min ghairi ahli al-ijtihadi fihi kana ta'arruduhu li talabihi mahdhura wa sara bit-talabi majruha, wa in kana min ahlihi ala as-sifa allati yajuzu ma'aha nadharuhu falahu fi talabihi thalathatu ahwal. Thalathatu ahwal. Mala ya ce wannan babi ko fasali yana magana da wai ya halatta mutum ya nemi alƙalanci. Ya ce shi dai neman alƙalancin nan in ya kasance wanda zai nemi alƙalancin nan ya kasance daga mutane ne waɗanda suke ahalul ijtihadi, wanda sun kai makwara ta ilimi, wanda za su iya deducting ɗin hukunci daga Ƙur'ani da hadisi, su ake ce ma ahalul ijtihadi. Ma'ana wai waton yana da ilimi na yin alƙalancin nan, saboda in ba ku manta ba ya gaya mana wanda ke yin alƙalanci sai wanda yake da ilimin yin alƙalancin nan, sai mujtahidi.
Mun gane ko jama'a? To ya ce nan in ya kasance min gairi ahalil ijtihadi, wanda bai da ilimi akan wannan abun, watan bai cancanta bai neme shi, ya ce to nan ya zama ya yi laifi, abin tsawatarwa ne, sannan kuma za a zarge shi akan wannan abin da ya yi. Ba ƙaramin laifi ba ne ka nemi abin da baka da capacity ko you are not capable na ka iya tafiyar da wannan al'amarin. Yanzu in malami kake, aka ɗauke ka a matsayin malami, yazzan baka da ilimi akan malanta na darasin da za ka karantar, to wannan shari'a ta yi hani ga wannan. Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin sharuɗa na alamun tashi alƙiyama, idza usnida al'amru ila ghairi ahli. Duk lokacin da kaga an jingina abu ga wanda ba su cincince shi ba, to ka san alƙiyama ta yi kusa. Don haka ba ƙaramin laifi ba ne mutum ya nemi abin da bai da ƙwarewa a kai. Mun gani? Don haka wannan jama'a ba alƙalanci ɗaya tsaya ba. Na ce malamai, 'yan majalisa, in ɗan majalisa hake, in babu abin da za ka iya yi a house, haramun ne, laifi ne, cuta ce ta al'umma ka nemi ɗan majalisa. Ba wai don roman da yake a can ba, wakiltar mutane kake, kana da capacity, kana da ilimi na tashi ka yi magana, kana da basira. In baka da ƙwan ka je ka yi kasuwancinka, kuɗin da ka samu da kasuwancinka ka fi ƙwarewa wajen kasuwanci, ka je ka yi kasuwanci ka taimaki al'umma, ya fi muhimmanci gare ka bisa ga ka je can majalisa wanda babu abin da za ka ƙara. Ba wai majalisa ba, komai da ka sani. To nan mala ya ce wa in kana min ahlihi ala sifati allati yajuzu ma'aha nazaruhu falahu fi talabi thalathatu ahwal. In kuma kan yana da ilimi, ya zama yana cikin ma'abuta ijtihadi wanda yana iya yi, yana da capacity, yana da duk abubuwan da za su ahala shi, za su ba shi dama ya yi alƙalancin nan, to ya ce to za a iya duban wannan ta hanya uku, ko ya kasu gida uku. Mu juya shafi na 114. Ahaduha an yakuna alqada'u fi ghairi mustahiqihi, imma li naqsi ilmihi wa imma li zuhuri jawrihi, fayakhtubu alqada'a daf'an liman la yastahiquhu liyakuna fi man huwa bil qada'i ahaqqu, فهذا سائغ لما تضمنه من دفع منكر ثم ينظر، فإن كان أكثر قصده إزالة غير المستحق كان مأجورا، وإن كان أكثره اختصاصه بالنظر فيه كان مباها. Yace na ɗaya cikin waɗanda suka cancanci su nemi alƙalanci, ya ce kashi na ɗaya, wato mutanen suna into three categories. Category na farko ya ce shi ne wanda mutum yake ganin ga wani nan alƙalai ko kuma alƙalin da aka saka a wannan ƙasar ko a wannan jiha ɗin ko a wannan gunduma bai cincinta ba. Rashin cincinta ɗin nan ko dai na rashin ilimin shi, alƙalin da yake a nan zaune bai da ilimi, ko kuma a'a yana da ilimi amma ya bayyana cewa azzalumin alƙali ne. To a nan ya halatta mutum ya nemi alƙalanci domin me? Ya ce wannan daidai ne, saboda me? Saboda kore mummuna abu. Mun ga cikin abubuwan da shari'a ko da cikin ayoyi na Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira na ko da yaushe al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To yanzu idan ka gani cewa wani bai cancanci abu ba, sawa'an alƙalanci ne ko duk wani aiki, kai ka nema domin ka tunkuɗe wannan wanda bai cancanta ba, to balma abin da mala ya ce za a yi maka me? Za a baka lada akan wannan. Za mu gani. Ashe jama'a, ɗan majalisa ne yake wakilta ku duk dispensation na siyasa, amma bai cancanta ba. Kai kana da ilimin da za ka iya ka yi good representation he da nashi, To wajibi ne ma ka tashi ka yi ƙoƙari ka nema domin ka wakilci mutane yadda ya kamata. Haka alƙalanci da duk wani mukami da ka sani ya cancanta domin ka tunkuɗe mai, saboda a zaman da yake nan yana aikata abin da bai dace ba, bai cancanta ba. Ashe idan akwai azzalumi shugaba, kamar yanzu jama'a, wannan abin da muke na siyasa, wanda yake kila a sama azzalumi ne, ya zama ga wanda ya san tabbas yana iya kwatanta adalci, ya tashi ya nemi wannan shugabancin domin ya yi daf'ul munkari, ya hana abin ƙi, ya hana wannan zaluncin da ake yi. Sannan mala ce nan kuma za a iya dubawa in shi alƙalin nan da ya nemi wannan shugabanci, babban makasudin shi shine ya kuranye wannan zaluncin da ake yi ko rashin ilimin, rashin cincintan nan ta wannan alƙalin. To mala ce a nan ma sai Allah ya bashi lada, saboda a nan matsayin da yake jihadi ne yake yi. Ashe jama'a, akwai lokacin da ma neman shugabanci jihadi ne, amma ya danganta daga niyyarka. Don haka jama'a, duk da ka san duk wani aiki da ka sani duniya, niyyar shi daban-daban. Innamal a'malu binniyat. Yanzu za mu zo mu yi aiki iri ɗaya, kowanensu niyya ita ke bambantawa, kuma niyya ita ke determining ɗin ladan da za kana da lada ko baka da lada. Jama'a, misali, an zo ana neman taimako, wani ya cire kuɗi ya ba da, wani ya cire kuɗi ya ba da, Mr. C ya cire kuɗi ya ba da. Mr. A niyyar shi saboda Allah, ba dan kowa ba. Mr. B niyyar shi don a ce a yana da kyauta. Mr. C shi kuma niyyar shi domin ya yi alfahari ko wani abu dai daban, wata niyya daban. To nan innamal a'malu binniyat. Dan shi ne wata rana sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce: "Ya Rasulullah, da wanda yayi yaƙi domin a ce mai jarumi, da wanda yayi yaƙi domin saboda ƙabilanci, da wanda yayi yaƙi don alfahari, da wanda yayi yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah, wani ne fi sabilillah?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Duk wanda yayi jihadi litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah." To don haka zaka ga ayyuka mutane za su zo su yi aiki iri ɗai, amma niyya ta bambanta, don haka sakamako shi ma ya bambanta. To nan mutum ne ya nemi alƙalanci domin wanda yake alƙali in nan bai cincinta ba, ya nemi alƙalancin nan domin ya tunkuɗe wannan abin. To nan mala ya ce ma nan Allah zai ba shi lada. Ya ce kuma akwai wanda shi kuma a'a, shi ba wai don wani ya gani wani munkari ba ko kuma wata niyya, a'a, shi saboda yana da ƙwarewa ne, wannan shine field ɗin shi. To na ya ce halat ne. Kun gane jama'a? Field ɗinka ne, kana ganin ka ƙware, ƙila yanzu misali kai injiniya kake ko likita kake, ka je ka nemi aiki a asibiti kawai, ba wata niyya behind wannan, don ka samu kuɗi, wannan halat ne. Amma idan ka ƙara daga haka, a'a, ni na cancanta a likita nake, amma ina son domin in taimaki jama'a, in taimaki ma gajiyayyu, to wannan bayan zaman shi halat, sai ya zama Allah ya maka ƙari da lada saboda kyakkyawan niyyarka. Haka yake yanzu za a dawo a zo a ci abinci, kai za ka ci abinci a kawai don kana buƙata, kana sha'awa abincin nan, yayi halat ne ka ci duk abin da qul man harama zinatallahi lati akhraja lil ibadi wat tayyibati min rizq. Halal ne duk abincin da kake so, as far as halal ne ka ci. Shi kuma wannan bayan kawai yunwa yayi amfa, ya ƙara kyautata niyyar shi domin ya ƙarfafa, ya samu ibada, ya samu ƙarfin wa Allah ibada. Kun ga niyyar su ba ɗaya ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka a ko da yaushe wannan ya fita gidan shi domin ya samu kuɗi, wannan ya fita abin nan domin ya ci, domin niyyar shi ya ci da iyalin shi, ya hana su daga roƙo, ya hana, ya kiyaye mutuncin shi, sai wannan ladan wannan niyya ta ƙaru. To don haka duk aikin da ka yi jama'a, duk Aikinka da ka san halat ɗinka, wanda halat ne ka yi, wanda bai da lada, in ka kyautata niyyarka, saboda wannan niyyar da ka kyautata sai a ƙara maka lada saboda kyakkyawan niyya. Don haka jama'a, duk aikinmu da muka sani, shine ƙa'ida ta shari'a take cewa an-niyya tughayyiru al'adati ila al-ibadati. Niyyar mutum tana canza al'ada daga al'ada ta zamo mi? Ta zamo ibada. Yanzu jama'a, bacci, ka kwanta ka yi bacci, halat ne, baka da zunubi, baka da lada. Amma idan ka ƙara wata niyya, a'a, za ka yi bacci ɗin nan domin in an jima ka samu ƙarfin tashi cikin dare ka yi me? Ka yi ibada. To wannan niyyar ta ƙaru, don haka kana bacci amma lada ake baka. Baccin nan shi ma ibada ne. Kun gane ko jama'a ko? To wannan duk abin to shine yake cewa nan na ɗai, in mutum ya zama niyyar shi kawai dai don wannan specialization ɗin shi ne, shi ke na halat ɗin shi ne, ya halatta ka nemi alƙalanci. A'a, ƙari da specialization ɗinka, kana da ƙwarewa, kana son kuma wani ɓanna da kake gani a alƙalanci kai maganinta. Mun ji kashi na farko ko? Sai na biyu, second category. Wal hala thaniya an yakuna alqada'u fi mustahiqihi wa man huwa ahluhu wa yuridu an ya'zilahu anhu imma li adawatin bainahuma wa imma liyajurra bil qada'i ila nafsihi naf'a, فهذا الطلب محظور وهو بهذا الطلب مجروح. Sai niyya. Shi kuma wannan ba wai gani ya alƙalin nan na garinsu bai cincinta ba, a'a, they are qualified. Ba wani kuma zalunci suke ba, a'a, shi niyyar shi kawai yana son kawai ya gusar da wannan alƙalin saboda ƙiyayyar da take tsakaninsu, saboda kawai bai son shi, akwai hasada tsakaninsu, ko kuma kawai ba wata niyya dan ya jawo ma kai ne amfani, babu wata niyya behind wannan, yana son ya tura wancan shi ya jawo ma kai ne amfani. Malam ce wannan bai halatta ba, haramun ne, shine mahzur a nan. Mahzur fi shari'a yakunu haramun, an hana wannan. Ashe kenan duk abin da za ka yi yanzu, idan ka zo kana neman mukami a wata ma'aikata, mukamin nan da kake nema, niyyar ka za ta determining ɗin don Allah kake komi. Shin kana neman mukamin nan kawai don ka amfani kanka, ko kuma wanda yake akan mukamin nan bai cincinta ba? Nan abu biyu ya kawo muna, ko dai is not qualified, ko kuma a'a, qualified amma kuma yana zalunci. To in wannan ita ce niyyar ka domin ka yi gyara, to kana da kyakkyawan niyya. Amma in niyyar ka ba gyara kake son kai ba, a'a, kai ma kana son yadda ka ji an ce wannan ma'aikata akwai kuɗi yana sata, kai ma kana son kai sata, ko kuma a'a, ƙiyayya kake da shi, to duk wannan ɗaya cikin biyu ɗin nan duka haramun ne. To don haka jama'a, ga fili ga mai doki. Yanzu shine lokacin neman mukami fa. Don haka jama'a, duk wanda zai nemi mukami ya duba me niyyar shi tsakaninka da Allah. Ma'aikatar da kake neman mukami, wanda yake ciki, saboda me kake son ka karɓi wannan mukami a baka? A saboda bai cancanta ba, bai da ƙwarewa, niyya ce mai kyau. Kai kuma kana da ƙwarewa. A'a, ya ƙware amma ba ƙaramin ɓarawo ne ba, ƙasar gumin ɓarawo ne. To sai kai ka zo ka gyara, wannan ta yi. Amma in kai baka da wannan niyya, to ka sani kai ma haramun ne, haramun ne wannan neman da kake yi. Shine malam ke nufi na biyu. Mun ji second category ko? So sai third category, na uku. Wal hala thalitha alla yakuna fil qada'i nadirun wa huwa khalin min walin alayhi fayura'i fi talabihi. فإن كان لحاجته إلى رزق القضاء المستحق في بيت المال كان طلبه مباها، وإن كان لرغبة في إقامة الحق وخوفه أن يتعرض له غير مستحق كان طلبه مستحبا. فإن قصد بطلبه المباهاة والمنزلة فقد اختلف في كراهية ذلك مع الاتفاق على جوازه. Nan mala ya ce na uku cikin masu neman alƙalanci waɗanda suka cincinta, Shine situation whereby babu ma wanda yake akan wannan alƙalancin, babu ma wanda yake akan wannan alƙalancin. To shine wa huwa khalu min walin alaihi fayura'i fi talabihi. Don haka shi yana son ya abin sai ya zo wajen neman wannan alƙalanci ɗin. To in ya kasance neman nan da yake yi domin neman arziki ne, shi ma ya samu kuɗi ya yi buƙatocin shi, a biya shi cikin kuɗin baitul mali, cikin treasury na gwamnati. Mala ya ce wannan halat ne, sana'a ce. Yanzu babu wanda ya hana ka je ka nemi kuɗi saboda mi, ka je ka yi wata sana'a saboda wani kuɗi. Ya ce to wannan mubah ne. Abinda ake ce ma mubah, wanda babu lada babu zunubi misali. To amma in ya kasance don tsoron kada a saka wani wanda bai cincinta ba, a zo a yi abubuwan da bai kamata a wurin nan ba, yan nema. Nan kun ga wancan me bambancin na farko da wannan na uku ɗin? Na farko dama already akwai shi, to amma yanzu babu shi, kuma yana jin tsoron idan bai nema ba wannan ma'aikatar abin nan CEO ɗinsu wurin is vacant, kuma yana jin tsoron in bai nema ba lallai waɗanda za su zo wurin ba su cancanta ba wanda za a kawo. Don haka sai shi ma ya yi sauri ya shiga cikin masu nema domin ya samu, domin ya yi blocking ɗin wancan wanda bai cancanta ba, ko kuma ya yi blocking ɗin wancan wanda yake azzalumi. To wannan mala ya ce mustahabban, wannan ma shari'a tana son kai wannan. Don haka jama'a, kamar da muka faɗa, akwai lokacin da neman shugabanci ma yake wajibi. Neman shugabanci yake wajibi. Ga in normal circumstances ba a son ka nemi shugabanci. Za mu ga nususu na shari'a suna discouraging akan mutum ya nemi shugabanci. Amma ina shari'a take discouraging ɗin ka nemi shugabanci? Inda duka ga mutane akwai wanda suka cincinta, wasu ma sun fika. To nan kan ba a son ka nemi shugabanci. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya nemi abin nan sai a wakilta shi da shi, a wakkala shi gare shi, a bashi da dubarar kanshi. Shi kuma duk wanda Allah ya bari da dubarar kanshi ya halaka. Amma in lalle ka tabbatar da kai kan kana iya kwatantawa, ko wanda za a ba bai kai ka ba, to nan kan wajibi ne ma ka nema. Yace nan fakari hatu ta'ifatun li'anna talabul mubahati wal manzilati fi dunya makruh. Eh, to akwai wanda shi kuma zai nema ba wai don neman kuɗi ba, ba kuma don shi taimaka don wani ya hana ba. Kun ji biyu ɗin nan duk bai shigo ba. A'a, shi dai kawai son shugabanci. Kun ji kashi uku ko wanda wannan na ɗai yana yi don neman kawai shi ya nemi kuɗi, a biya shi albashi da duk wasu extra code da za ana kila ma'aikatar ana yawan tafiya. An ka ce ya halatta. Na ɗai. Na biyu shi kuma a'a, yana ganin cewa in bai nema ba za a ba wani wanda bai cancanta ba. Aka ce nan ma shari'a tana encouraging ka nema. To na uku shi kuma ba kuɗi yake buƙata ba, bai buƙatar kuɗi, bai buƙatar kuɗi, kila wadatacce ne. Kuma ba wai wani in bai bari ba, ba wani za a sa wanda ba azzalumi, wanda yake azzalumi ko wanda bai cancanta ba. A'a, shi dai yana son mulkin dai, a ce dai yau shine abin nan sakatare, ko shine abin nan, ko shine chairman, ko wani abu dai na wata ma'aikata. Kun gane ko jama'a ko? Mala ya ce to wannan makaruhi ne. Wai nan ba ana nufin wai in ka cincinta, ashe in ma bai cincinta ba, shi wancan tun a tashin farko ya gaya mana haramun ne ka nemi mukami baka cincinta ba, haramun ne. To nan mutum ya cincinta, amma dai shi baya da wani aims, baya da wani guri behind wannan cincinta da ya kawai dai shi yana son a ce shugaba ne. To nan mala ya ce makaruhun, an ƙi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, sai ya kawo mana aya: tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce waccan gidan lahira gobe alkiyama mun yi tattalinta, mun aje ta, za mu ba suwa muke ba ita? Su ne waɗanda ba su son ɗaukaka, son a ce su waye su ne a duniya, A nan ba ruwansu, ba su son shugabanci a kama ta cewa wai su shugabanni ne, kuma ba su son ɓanna, ba su son corruption. Wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce ƙarshen ƙwarai yana ga wanda suke da takawa. Don haka ashe kai jama'a, wannan karatun na yau ya dace daidai wannan lokacin da muke ciki, duk da cewa an ɗaya latti tun wajen abin nan fitar da 'yan takara. To yanzu an fitar da 'yan takara, yanzu sai political appointees. Duk wanda ya sa aka bashi abu bai cancanta ba, wallahi ji tsoron Allah, wallahi ya ji tsoron Allah, haramun ne yake karɓa. Ko ma ba ma wai a bashi ba, a'a, ya je ma ya nema, wani ma nema zai yi kuma ya san tabbas bai cancanta ba. Don haka mu kula da wannan. To wa zahabat ta'ifatun ukhra ila anna talabuhu lidhalika ghayru makruh. Wasu sun ce ba makruhi ba ne, la'anna talabul manzilati mimma ubiha laysa bi makruhin, saboda neman wani muƙami wai a abin nan halat ne, halat ne. Yanzu misali, kai kana son kawai a kira ka ciyaman na 'yan kasuwa, kun gane? Ga wasu mutane wanda suke a ƙasa sun fi sun cincinta ko kuma ma sun fi ka cincinta, kuma kai tabbas ba a san kana cin kuɗi ba, amma dai kai wannan abin yana burge ka a kira ka ciyaman na 'yan kasuwa. Kusan jama'a, sai kana sauraren rediyo da irin abin da kake gano cewa mutane wato akwai son shugabanci ga cikin zukatansu. Yes, yanzu baka ganin mutum sai ya gama zama mai kuɗin duniya, ya gama abin nan, shi dai sai ya gama sai ya samu wata 'yar sarauta da ma ba a taɓa yin ta ba, sai shi dai alaƙa mai dai a ce shi ne kaza. To shi ne ya ce nan halat ne. Kun gane ko jama'a? Amma ina yake halat? Idan ya zama babu zalunci kuma ka cincinta. Kun gane? Ashe in baka cincinta ba ma haramun ne. Yau ka ba za ka zalunci kowa ba, kawai dai halat ne. Wannan kenan. Wa qad rajiba nabiyullahi Yusuf alayhi salam ila fir'auna fil wilaya wal khilafati, fa qala ja'alni ala khaza'in al ardi inni hafizun alim. Sai ya kawo hujja na cewa nan ya halatta, amma ni a nan tunani na wannan kawo hujja da wannan bai ba. Lalle annabin Allah ya ce nan annabin Allah Yusufa ya nemi shugabanci, yake ce ma Fir'auna. Akwai malaman da suka tafi akan cewa ko shi wannan malik ɗin da aka ambata cikin suratu Yusuf sunan shi Fir'auna. Kada ku manta, a wancan lokaci sarautar da take a Misra sunanta sarauta ta Fir'auna. Jama'a, idan kuka duba nan, ko mu nan muna da irin wannan al'ada. Duka kowane wuri za ka gani da irin yadda suke kiran wanda yake shine sarki. In Maru ne a ce ba na gan Maru, ko ba haka ba? In Lafiya ne a ce mi? Sarkin lafiyar Zazzau ko? Sai wani sarki, Bangon Jos. Wanda ka kawo ni ba wani. Ana magana sarakuna. Eh? Ko haka ba? Sunan sarauta muka nuhi. Shehun Borno. Kun gane? Ehen. To kun ga ko duka sarautun suna da suna, ko ba haka ba? To a wancan lokacin sarautar Misira ta wannan ɓangaren ana duk wanda yake sarki ana ce mai Fir'auna. Ai kun san jama'a, aikin mutum shike tun daga Fir'auna Musa kuma ba a sake yin Fir'auna tun da Allah ya halaka Fir'auna. Wannan sarauta ita ce sunanta Fir'auna. To ita ta Annabi Yusuf ko ita ma Fir'aun, amma mafi yawan masu tafsir sun ce ba shi ba ne, saboda na farko dai a cikin suratu Yusuf babu inda an ka ambaci cewa Fir'auna ne, Imra'atul Azizi ko Maliku Misra. Kun gane ko? Haka Alqur'ani ya ambata, bai ce Fir'auna ba. Mu tafi dai mi Laraba ke cewa la mushahata fil istilah, ko Malam Finadul, abin names is not matter, ko? To don haka daɗa Fir'auna ne ko ba Fir'auna ba ne, mu dai mun san Annabi Yusuf ya nemi shugabanci, haka ne? To ya ce wannan dalili shi ya nuna cewa in ka cincinta Da shugabanci kuma kai muradinka dan ya ce to ni kuma mahallin shahid ɗin da nake jayayya a dashi nan, annabin Allah Yusufa na farko ya cancanta, ko ba haka ba? Sannan na biyu, ba muradin shi muƙami ba kawai, ko ba haka ba? Muradin shi ya kawo gyara. Kun kila kun gane abin nan. Yanzu akwai wata sarauta ko wani mukami wanda ya kai annabta? To don haka ni ina ganin inda ya kamata a kawo misalin Annabi Yusuf ɗin nan shine a me, a can sama ko inda ya zama babu shugaba, babu shugaba, sannan kuma yana jin tsoron a kawo wanda bai cancanta ba. Haka ne ko ba haka ba? Kun ga nan da ya ce ka sanya ni, kun ga babu kowa a wurin, kuma shi ya cancanta. Ya ce ka sanya ni akan abin nan taska ta ƙasa, treasury na ƙasa, lalle ni wanda nake iya kiyayewa ne kuma ni masani ne. To almuhim jama'a, wannan duka dai yana nuna mana cewa a neman shugabanci ya determining na cewa ya halatta ko bai halatta ba shine na farko ka cancanta ko baka cancanta ba. Mataki na farko. In ka cancanta, sai a je mataki na biyu, meye niyyarka? In ka cancanta, meye niyyarka? Niyyarka yin zalunci haramun ne. Niyyarka domin ka kawo gyara, wannan ma wajibi ne ka nema. Kun ji biyu? Niyyarka ba wai ka kawo gyara ba ko abin nan, a'a, dan dai kai ka karu da albashi. Misali, malami ne na makaranta yan nemi karantarwa, ya cincinta, kun ga ya tsallake wannan test ɗin. Sai test na biyu, a'a, shi ba yana son shi kawo wani gyara wanda yana son dai business ya je as usual, amma dai shi don shi amfana. To wannan sai mu ce mubah ne, halat ne. To wannan kenan. Kila karatun ya fita ko jama'a ko? Me karatun ne ke faɗa a yau? Whether ya halatta ka nemi shugabanci ko bai halatta ba, musamman a taƙaice a wannan ɓangaren na alƙalanci, amma duka wannan karatun generally ne. To nan malai ce fatalabul wilayati wasfu nafsihi bima yastahiquha bihi min qawlihi inni hafizun alim wa fihi ta'wilani. Nan yana da fassara biyu da malamai suka ambata mi Annabi Yusuf yake nihi da cewa ka sanya ni akan taska ta ƙasa, lalle ni ina da adalci, ina iya kiyayewa, sannan alimun masani nake. Ahaduhuma hafizun limastawda'atani alimun bima wallaitani, wa hadha qawlu Abdurrahman bin Yazid. Wani malami ana ce mai Abdurrahman bin Yazid ya ce abin da yake nuhi nan, lalle zan kiyaye duk abin da ka bani amana, sannan masani ne da duk aikin da ka saka ni. Don haka jama'a, ga shugabanci me aka yi buƙata? Ana buƙata abubuwa biyu. Na farko, ana buƙatar ka zama kana da capacity. Na biyu, bayan capacity kuma ya zama kana da me? Kana da aminci. Duk in aka rasa ɗaya daga cikinsu, shi kenan. Don haka ashe ba a ba mutum wanda gashi da capacity amma azzalumi ne, ɓarawo ne, ko kuma ɓarawo amma kuma ya ƙware. Kun gane? Dole sai mutum ya kiyaye waɗannan. Su ne two qualities da Annabi Yusuf ya kawo: inni hafizun, ni adili nike, alimun, kuma ina da capacity. Wannan shi ake duba ga dukkan shugabanci. Don haka duk yadda mutum, in ma duk yadda kake son mutum, duk yadda kake son ka ba mutum shugabanci, in bai da wannan, samu mai wata sana'a ka bashi. Kun gane ko jama'a ko? Ba so ba ne ka bashi abin da bai cancanta ba. Wasani, fassara ta biyu ta cewa inni hafizun alim, annahu hafizun lil hisabi alimun bil alsuni. Yace nan a'a, ya san ƙirga, shi accountant ne. Dama ba cewa ya a bashi treasury na ƙasa ba. Treasury na ƙasa ana ba wanda bai iya mathematics ba, wanda bai san accounting ba. Yace to shi ya san wannan. Sannan bayan wannan, alimun bil alsuni, masani ne na language, saboda da yawa annabawa Allah ya ba su basira ta sanin language. Don haka duk wanda ya zo daga ƙasashe suka zo domin su sayi wannan abinci daga abin nan, ina iya communicating da su. Kun ji jama'a? Ashe means of communication In mutum yana da shi ma yana cikin dalilin da zai sa ka karɓi wani mukami. Duk yadda ake son ka. Don haka jama'a, duk wanda ya san duk yadda kake da kishi, duk yadda kake abin nan, in baka iya communicating, yanzu language ɗinmu na sha faɗa, nice cikin qualities ɗin da ya kamata ɗan majalisa ya zo shine ya zama yana da ƙwaƙƙwaran turanci. Amma in akwai language barrier, wallahi in kana son ma ka tashi ka buga tebur a yi fito na fito da kai, wallahi in baka isassan turanci baka abin nan, kana da you are weak. Da ma ka nemi sanata ko ka nemi ɗan majalisa, ƙwan maka je ka nemi gwamnan jihar ku, wallahi ya fi sauƙi. Saboda gwamnan jihar ku, in Bahaushe kake, da Hausa za a magana, ko cikin cabinet ɗinka da mi da Hausa za ku magana, ko ba haka ba? In kana so. In kuma an ka tashi nan jiha an ka ce ka abin nan federal ka turo, in kana gwamna baka iya isasshen abin nan ba, sai ka turo deputy ɗinka, ko ba haka ba? Sai ka yi ta faɗin uzuri, wallahi uzuri na aiki ya hana, har a gama tenuwa ka babu wanda bai gane. Don haka kwan maka nemi gwamna da ka nemi ɗan majalisa, while kai ka san ma ka iya representing ɗin jama'arka. To kun ga dai Annabi Yusuf na a wannan fassara ta biyu, wadda ita ce ta Ishaq bin Yusufa, yake cewa abin da yake cewa nan shi ya san accounting, ya iya mathematics, ya iya kirra. Sannan na biyu abin nan, kun gane ko? Abin nan ya iya, ya san harsuna da dama. Wa kharaja hadha alqawl an hadd at-tazkiyah li nafsi wal madahu laha li'annahu kana li sababin da'a ilayhi. Yace wannan kuma ba a iya considering din shi wai yana yabon kanshi, dan saboda in ka zo yanzu kamar asibi ɗinka, ai ba wajen tawadu'u ne ba, wajen sai da kanka ne. Yanzu in ka zo a CV ɗinka, ba wai ana son ka yi tawadu'u ba. In ka yi tawadu'u, ina za ka samu aiki? Yanzu an zo an ce a ba da CV, ka zo ka ce to wala kana ina zaton dai gaskiya zan iya, tun nan za a gane baka da confidence. Amma haɗu ƙololo abin da kake da shi, ka yi digiri Harvard, ba ita ce lahar 'yan boko Najeriya ba? Ka yi digiri Harvard, ka yi masters a Oxford, ka yi abin nan PhD a Birmingham, kun gane ko? Sannan kana da wata diploma can a wuri kaza a Israel, kun gane? Abin da ce Israel saboda Najeriya suna mutu ta abin nan a 'yan Sudan ne kace a Israel ko Saudiya a da, in kace a Israel, totally disqualified. Kun gane jama'a? To duk iyakacin ka ƙura a daka ka, duk abin da ka san kana da shi nan a wajen CV babu tawadu. Ku duba annabin Allah ne fa, Annabi Yusuf ne ya ce wallahi ka sanya ni na iya mathematics, sannan masani nake. Amma in ba irin wannan ba, irin annaba suka yi suka nuna kansu, sai Allah ya jarabce su. Ku duba kamar da malamai ke faɗa irin yadda Allah ya jarabci Annabi Musa lokacin da wasu ke kawo cewa da aka tambaye shi wani ne fi kowa ilimi, ya ce shi. Sai Allah iza shi wajen Hidar, ɗan Hidar ɗin ne, domin shi gano cewa fawqa kulli zai ilmin alim. Amma in babu buƙata ka kama ta nuna kanka, shine haramun. Amma in aka zo wajen abin wajen CV ɗinka, in kana da diploma 20, sata ko guda kada ka bari. Shine malai ya ce nan abin ga baya cikin babin falatu zaku anfusakum ko a'lamu bi man ittaqa, ba shi ba ne nan, ba wajen tawadu ba ne, wajen sai da kanka ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka in ka zo kaddamar da kai ko abin da ka zo interview, faɗa musu ƙarshen abin da kake da shi. Kun gane jama'a ko? To wannan shine yake magana. Sauran minti nawa ayi sallah? To ina ganin sai mu dakata a nan. Ba wani sati sai mu ƙarasa, domin maganganun da za mu yi ina ga za su kai biyu ko uku. A taƙaice karatunmu na yau yana magana akan whether ya halatta ka nemi shugabanci ko bai halatta ba. Mun faɗi cewa ya halatta, amma in ka cincinta. Na biyu, in kuma da niyyarka ita za ta determining ina za a aje aikinka. Akwai lokacin da aikinka zai zama haramun bayan ka cincinta, akwai lokacin da zai zama mustahabbi, akwai lokacin da zai zama halat, akwai lokacin da zai zama ma wajibi. Wannan niyya ita ke determining ɗin cewa a wani category za ka shiga.
Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. A maganar mu ta farko, na farko, satin da ya gabata mu yi magana akan aiki da ake ɗoka a ma'aikatun gwamnati, na cewa ana yin abin nan amma shugabannin parastatal, musamman mutanen arewa ba sai kaga wasu, ban ce duka ba, ba su kulawa, sai a zo a fito da aiki a zo a cuce mu. Mu yi magana na cewa mu za mu je a mu samu waɗanda suke kula da waɗannan abubuwan da suke kula da hakkin ɗaukan ma'aikata, mu zauna da su. Da kuma gwamnoni an rubuta musu takardu domin su sa ido saboda cutar da ake wa 'yan jihohi, a musamman jihohinmu waɗanda idon su bai buɗe ba ƙwarai ga abin nan, wasu na amfani da indigene ɗinsu suna samun aiki, ana cutar su kuma 'yan jiha ɗin. Abin ban haushi, har da ma 'yan jiha ɗin ake haɗa baki domin a samu indigene a ba su aiki. Sai kaga mutum har ya girma ya kai abin, amma bai taɓa zuwa jihar da aka ce wai jihar yake ba. Sun gama cika kwatar su, sannan kuma sun zo sun taushe mu. To an rubuta wannan takaddun satin da ya gabata mu yi magana, wasu bayan Allah sun zo sun karɓa kuma sun kai ma wayannan gwamnonin. Amma har yanzu akwai gwamnonin da ba a samu aka kai ma ba. Wannan abin da muke ce ma jama'a, ka sani wannan al'amari na al'umma ne, ba na malam ba ne, ba na kowa ba, na al'umma ne, tsakaninka ne da Allah, kowa ya ba da tashi gudunmuwa. Kafin mu fito mu shigo nan nake gaya ma wani, ina yawan karanta abin nan status ɗin shi, ina ganin irin wa'azoji da yake sakawa. Nace mai ko kai a wannan ɓangaren da kake, kai ma da awace kake yi. Abin da ake cewa kulluna ala thagara, kowane mu ya zama yana akan wata kafa wadda yake toshe ma musulunci. Kakka ɗauka wai malami, wallahi sai kai da ba malami ba kai aikin da ya zarta na malami, ya wuce na malami nesa ba kusa ba, amma kyakkyawan niyyar kada kuma da ka kyautata aikinka. To don haka jama'a, wannan abin da muke buƙata a kai ma gwamnonin nan, ba muna neman appointment da su ba, mu neman appointment da gwamnonin nan. A'a, mun faɗa musu su san abin da ya kamata su yi. Kai idan kai kana da kamishu, kuma ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun din suka samu sa'ida, kana cikin kabarinka ana kai maka kamishin na lada. Ka buɗe asusu, ka buɗe account wanda ila yawmil qiyamati baka san lokacin da account din zai tsinke ba. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. To don haka jama'a nake kira duk wanda yake ganin sauran gwamnonin da suka rage a ya zo su zo mu ba su abin nan, a wannan takardun su kai musu, a tabbatar da sun kai ga hannunsu, kuma a yi musu bayani na cewa su daddage duk ma'aikatan da za a abin nan suna da kwamishinoni, in masu da kansu za su zo, lallai duk wanda aka ɗoka a yi vetting, a yi verifying, a tabbatar da cewa ɗan wannan jihar ne. Last week bayan mun fita wani ke gaya ma wanda ya aiki a wannan wuraren yadda suke gane wanda ba ɗan jiha ba. Suna ganewa according to the suna kafin ma a je a fara ma bincike, da jin wannan sunan ba ɗan kaza ba ne. Ko ka ga wani mutum kila na can irin Sokoto da ba su kila waye ba abin nan, ka ga yarinya kila a shekara abin nan a ce ta yi karatu can ƙasar down kudu, kuma babu wanda ya tafi, wa ita ɗaya ta tafi. Wannan daga wannan zai tada suspicion na cewa lalle a bincika. To haka kuma yan bincika a tabbatar da lalle ba ta yi karatun ba. To da yawa wasu wanda kake gani lallai, don haka ya kamata mu tashi dage dantse mu taimaki wannan al'umma. Mun ga dai irin level na ƙiyayya, mu ba mu ƙiyayya da kowa, amma dai mu hakkin mu a ba mu. Kuma ku duba, wai mu hakkin muke buƙata, ba wai mu ci hakkin wasu ba. A'a, hakkin mu da constitution na wannan ƙasa ya ba mu, provision na constitution na cewa a yi raba daidai. Mu ko ga ƙa'ida ko raba daidai aka yi, wallahi an cuce mu. Yanzu Kano da take da local government 44, wajen miliyan 10 Kano, yanzu idan aka ce a yi raba daidai, duk aka a raba daidai da wanda yake irin misali ƙaramar jiha irin Bayelsa da bata wuce wata local government a Kano ba, To wai muna ma son a yi muna adalci akan wannan, mun ji haka a tafi haka ɗin, amma duk da shi ya buwaya. Wannan sakacinmu ya yawa. Don haka ina kira, akwai sauran takardu kuma suna nan, na zo da su, duk mai so zo mu bashi. Ba mu neman appointment da kowane gwamna, muna son dai sako ya kai ga gwamna, su san abubuwan da ake muna, su tashi su yi abin da ya kamata. In ba su yi ba, wallahi shekara 20, kamar da ni faɗa satin da ya gabata, shekara 20 duk gwamnonin mahi yawansu wasu sun mutu, wasu in ma ba su mutu ba jiki ya yi rauni, kana ji kana gani a yi abu ba ka iya abin nan. Ba gwamnoni ɗaya ba, har mu ɗin nan mahi yawan mu duk mu mutu. Kuma kana ji kana gani, sai dai takaici ya dame ka, takaicin banza da nasin da ba ta amfani, lokacin da kake da dama ba kai amfani ba. Wannan shi yake damun mahi yawan ma'aikata daga cikinmu. Lokacin da kake da dama ba ka yi ba, sai dama ta wuce ka zo ka yi ta zage-zage, kana abin nan, magana da bata da abin nan, kuwa baya da yaƙi. Don haka muna kira, ba wai gwamnoni ba kawai, duk masu mulki, duk wanda yake riƙe da wata dama, shi taimaki addinin Allah tun daman bata wuce shi ba. Muna faɗa muna ƙara nanatawa, bayan shekara 20, in ma gwamna kake, in yanzu ka shigo shekara 8 ka gama, shikenan. In ma gwamna ka saka, da wahala ma ku sake shekara 8 nan da gwamna yana jin maganar ka. A taƙaice dai wannan jihar ta wuce ka. Ashe tun kana da dama yanzu ya kamata ka yi amfani da wannan damar. Don haka muna kira da babban murya a yi wannan aikin da ya kamata. Abu na biyu, mun ji a magana na almajiri. Akwai wani dan majalisa, Allah saka mashi alkhairi, ina ga Mansur Manu sunan shi ko, dan majalisa ne na ina, ya kawo motion, sai pushing ɗin bill na cewa yana kira ga ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa, wannan almajiran ya kamata a sa su cikin program na feeding. Wanda in ba ku manta ba, bayani da muka yi can kwanan baya cewa a wannan tsari da aka yi na almajiranci, gwargwado an yi ƙoƙari, abin da abba a samu ba shine implementation, abba samu ba, ba implementing ba. To wannan ciyarwa yana cikin part of problem na almajirai, waɗanda in aka ce ai campaign ɗinsu dole sai an samu ciyarwa. To amma ni kuma abin da nake gani, bayan ƙoƙarin da wannan ɗan majalisa ya yi, Allah saka mashi da alkhairi, Mansur Manu, ni ina ganin abin beyond wannan. Muna ƙara tunatar da su akwai wani bill yana nan, Child Destitute Act, su kakkaɓe shi tun waccan majalisa da ta tafi ta tara. Su an ce ya yi passing ɗin first reading. Ina da bill ɗin ma yanzu haka, ina da soft copy, kuma tun lokacin muke biyar abubuwan da ake ciki. A kakkaɓe shi, a zo a gyara shi, wanda idan duk content na wannan za ku ga cewa wannan abin ganin almajiranci zai iya shigowa ƙarƙashi, wanda akwai buƙatar ba wai kawai a yi wannan ƙwarya-ƙwarai wannan abin ba, kamar da aka wa primaries da junior secondary school aka yi musu commission UBEC. To ko su wannan almajiranci, saboda su ma 'yan ƙasa ne, wata al'umma ce guda, generation ne guda, su ma a yi wani abin nan, ko agency ko commission ko dai wani abin nan wanda zai kula da regulating na wa'annan makarantun, wanda shi aka shi ne ba a samu ba. Su ma 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi, suna da dama da za a yi musu wannan. Muna kira da kuma wannan gwamnatin wadda muka abin nan na game da tabbata game da adalcinsu, ita muke zaton za ta iya yin wannan aikin. Idan wannan gwamnatin ta wuce ba ta yi ba, to la haula wala quwwata illa billah, dan ba mu zaton wata gwamnati wadda kila ma ba kila ta arewa za ta zo ba za ta yi mana wannan aiki. Don haka muna kira da babban murya waɗanda suke da hannu da abin nan ruwa da tsaki ga wannan matsala, lalle a tashi a duba matsala almajirai. Wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ce. Allah ya samu dace. Nan zan dakata. In akwai magana ɗaya ko biyu, bismillah, insha Allah. In babu kuma shikenan, insha Allah sai Allah ya kai mu. Masha Allah. Babu ƙarin bayani ko? Eh, wani abu? Bismillah. Eh, me kace? Sorry, ban jiya ba. Taj Bank, okay. Na kaga namanta.
Akwai Taj Bank. Sannan na gaya muku cewa tun can lokacin da suke ta kwara-kwarar abin nan cewa suna neman abin nan license. To alhamdulillah, duk mai biyar laburuka zai ga cewa lalle sun samu license na su fara operation. Muna wa Allah godiya da ya ba mu wannan gagaruman nasara wadda aka samu banki, cikakken banki wanda na Musulunci kamar irin Jaiz. Yanzu muna da biyu, da cewa akwai wasu bankuna da suna da windows na Islamic banking, amma dai banki wanda karɓa sunan shi wannan shine na biyu. Don haka abin da nake cewa na farko bayan godiya da Allah, na biyu mun samu competition. Competition ga komai akwai buƙatar competition. Kun gane ko jama'a ko? A in babu competition abubuwa ba za su gyaru ba. Ko mata aure, kun gane ko? Ehen, wani zai abin. Ni faɗi ne kai, ni yanzu haka mata tana ji na kusan namijin duniya nake. Wala wani yan ka faɗi ƙarin mata na biyu sai an tashi ta kaɗa. To ko mata in suna biyu, akwai wani abokinmu da muka je walima shekaran jiya yake ce, "Malam, an daɗe ana cutar mu. Wallahi kana son ka gane abin nan ga aure." Saboda me? Saboda competition. Kuma Musulunci ya abin da ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Allah ya ce ta haka masu competition, competitors su yi competition. Ka je Saudiya, sai ka so ka zauna kana jin ka gaji, sai ka ga wata tsohuwa waren kakaka ga ta nan tana ɗawafi, sai ka ce to kun gane wai ba alfahari ba, a kai da kanka zaka zarge kanka, kana ganin wallahi kawai ka ta abin nan. Ko lokacin da muka zo daga komi na ne komi, sai muka ga wata tsohuwa tana ta tafiya, wai muna dole ina ta kai warin kila kakan mutum. To don haka competition ana son shi. Don haka yanzu kun ga inda Jaiz ne kawai, to yanzu ga Taj, su ma Taj su ma wannan kowane yana checkmating wani ga competition. Taj su yi abin nan nasu, su ma su yi nasu. Kun gane ko? Da in baka son ka kai kuɗinka an kai ma wulakanci, kila ban ci ana mutane wulakanci ba, a Jaiz Bank baka da wani abin da zaka yi. To yanzu in babu sai ka cire ne, in babu ka cire nan, shi ake buƙata. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shine abin nan babban abin da muke akwai competition. Kuma na biyu shine wannan financial institution ɗin da muke da abin nan, da wannan bankunan namu ne. Yanzu mahi yawa bankuna sai dai ya zan shares, amma duk mahi yawan bankuna yanzu, ko Unity Bank ɗin wanda abin Bank of the North ya juya zama Unity ɗin, ko shi ba namu ba ne. Ko namu ne? Eh, ba sani ba ko haɗi. To don haka yanzu mutane, akwai mutanenmu wanda suke da kuɗi da yawa da ya kamata su zo su investing. Muna kira su zo su yi investing a wannan bankunan guda biyu. Shi kan Jaiz Bank an yi ta magana. Kada mu bari wa'annan su zo su ruguje. Duk kuɗin da aka zo aka saka, mu yi ƙoƙari mu ga lalle mun kawo su domin cin nasara. Wannan kuma idan muka ba da model na Musulunci, to lallai don wani kiran Allah da Annabi, ka ce mai Allah ya ce ko Annabi ya ce, wallahi bai jin shiga addini. Amma shi bari shiga ne economic aspect na Musulunci, model na economic aspect na Musulunci yana iya fitar da mutane da poverty, yana abin nan, ko kuma shine good model, sai ya da cewa lalle wannan is divine religion. Amma don duk kai ta wa'azi cikin abin wani ko masallaci bai zuwa. To don haka muna kira na farko wa'annan, Allah shi ƙara ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara taimakon su wanda suka yi tashe faɗi game da wannan banki. Sannan muna kira ga jama'a a zo a yi investing a wannan bankuna na Musulunci, Jaiz ɗin da kuma Taj. Ina ga headquarter ɗinsu suna nan a Benue House a nan, in ka fita nan wannan hanyar nan suke. Ina ganin wani wata za su fara operation, za su fara buɗe account? Eh, sai September ko? To shi kenan. Amma kila yanzu kan kuɗi, masu kuɗi, ba wai masu account ba na salary, su kan an fara karɓa ko? Eh, to don haka Allah ya taimake su. Eh, Allah ya taimake su, Allah ya ba su a ikon kuma kusakuran da aka samu a Jaiz su yi ƙoƙari su shirya, su yi abin nan, su yi gyaran su. Dama shine competition. Wannan kenan. Last tambaya, malam. Wa alaikum salam.
Ina da wani haske ne da nake so in ƙara game da
Kada ka ci lokaci, yi tambaya ka direct.
Maganar almajiri da ka kawo da kake nema da 'yan majalisu su yi making law da za su samu almajiri kuma zai kasance a Malam, menene zai sa wannan abin da ake neman majalisa su yi, northern state governors wanda suke da yawan almajiran, state governors su buɗe commission, akwai security force da gwamnati take ba gwamnoni yayi, kuma suna ganin monthly allocation it will not be enough.
In faɗi direct. Ma'ana dai yanzu abin da kake nihi, gwamnoni, in ma federal gwamnati ba ta yi ba, gwamnoni su yi. Allah saka mana alkhairi. Wannan shi ke tuna min da maganar da na so in yi ta, amma da yawa abubuwa suna escaping in mind din mutum. A gwamnan Zamfara na yanzu, shi ma an ce ya ba da fili, kuma ba wai kawai lip service ba, ya fara aikin, ya fara taking over. To muna fatar Allah shi ƙara mashi ƙarfin gwiwa, Allah shi ba shi nasara. Kuma muna kira ga sauran gwamnoni su ma su yi koyi da shi. Ko da yake wasu ba su son a ce su yi koyi da wani, to ku yi irin naku. Kun gane ko? Ku ma ku yi irin naku, saboda lalle kamar da malamin ambata cewa wannan al'ummar mu ce. In ma federal gwamnati ba ta yi ba, to mu ma ya kamata mu yi. Kun gani da yawa wa'ancan jihohin kuma in ba mu yi ba jama'a, in ba mu gani. Jiya nake ganin wani shiri, ɗaya daga cikin jihohin kudu, a shekaru masu zuwa duk da naman da muke cewa na tumaki da mi da shanu, wala ba su buƙata gare mu. Wannan program ɗin da ake abin nan, wasu already sun fara taking over. Kun gane ko jama'a? To don haka sannan mu ɗin da muke wauta, in ma muna kai nama gaba ɗai, kila shanu ake kai, to in ma kuna buƙatar shi sai dai a baku abin da kuke buƙata nama. Amma mu za mu kai shanu, cikin shanun nan akwai ƙaho ana amfani da shi, akwai nama ɗin, akwai timbi ɗin wanda shi ma taki ne, akwai fata, kai kan gashi nan gaba ɗaya ake tura a kai. Kuma in an je in ka ga walakancin da ake wa mutane ba a sai lokacin. Saboda me? Saboda masu kuɗinmu, masu 'yan boko mu su shigo cikin wannan sana'ar ba. To don haka muna kira su ma gwamnoni su yi koyi da wannan gwamna, su ma su yi wannan abubuwan da wannan duka kayan irin wannan tumatir ɗin da abubuwan da muke, ya kamata duka a ce mun inganta wannan sana'o'in. Fatar Allah ya sa mu dace. Abin da ni faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.